Suhailat kashi na 7, wallafar Maryam Obama, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai da kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Su Suhailat an sauka a ƙasar Amurka, tabbas ta firgita da ganin yanayin garin, ga wani iska mai daɗi da ke ratsa ta. Cikin zuciyarta ta ce, dama zan ga irin wannan ranan. Hajiya Salma ce ta kase ta tare da faɗin muje. Suka fara tafiya har inda direba ya faka mota suka shiga. Don yana gaba yayin da Suhailat da Hajiya Salma suke baya. Don bai so suka shiga mota ɗaya ba, amma babu yanda ya iya har suka ƙarasa don kareren gidan nasu. Suhailat kallon garin take cikin sha'awa domin ya birge ta. Jin motan ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta shiga, ta ga Hajiya Salma ta fita, ita ma ta fito. Nan direba ya fara ɗibo kayansu yana shigar musu da shi. Suhailat sai kallon tsaruwan gidan take. Hajiya Salma ta nuna ma Suhailat ɗakin ta, sannan ita ma ta nufi nata ɗakin don ta huta. Suhailat dai an shiga ɗaki ana ta ƙauyanci, sai bin ɗakin take da kallo kamar wata wanda ta fito daga daji. Don yana kan gadon ɗakin shi sai juyi yake tare da riƙe maran shi, ga wani zazzaɓi da ya kama shi na lokaci ɗaya. Gaba ɗaya sha'awan shi ne tashi tun da ya sauka a Amerika yake ta murnar haɗuwa da 'yan matan nashi. Cikin wannan tunanin ne ya kwanta, shi ne abin ya tashi, gashi a babu daman ya kira wata tunda damomi suka zo. Haka ya ta juya har yamma ta yi. Hajiya Salma ta fito daga ɗakin ta, kai tsaye ɗakin shi ta nufa domin ya zo ya musu cefane na kayan abinci. Bayan ta buɗe ƙofar daga ɗan nata cikin wani hali, da sauri ta ƙarasa gare shi tare da tambayar, Arfan, mai yake damun ka haka? Gaba ɗaya ya kasa magana, ta yi bala'in tsorata domin a duniya babu abin da yake ɗaga mata hankali kamar yau a ce tilan ɗan nata na rashin lafiya. To in hankalinta ya yi dubu sai ya tashi. Cikin sauri ta koma ɗaki ta ɗauko wayanta ta duba wata namba ta fara rubutawa cikin telefon ɗin da ke manne a ɗakin. Ji na yi ta ce, "Dakto, ku zo ku, ku zo ku." Cikin gaggawa ta yi jin ban san mai ake faɗa mata ba, sai ta fara ba su adres. Duk maganan da take cikin Turanci take yin sa. Ba ɗan wani lokaci ba suka zo tare da ambulance, suka ɗauko shi aka sa shi a mota suka nufi hospital da shi. Ko kafin su ƙarasa sun fara bashi taimakon gaggawa. Bayan sun ƙarasa aka mishi dube-dube da aune-aune, sun gano matsalan, sun mai allura, ya samu ya yi bacci. Dakto ya kira Hajiya Salma ya mata bayani akan sperm ne ya tarar mishi a mara. Momi ta yi mamaki sosai tare da jin daɗi domin tana ganin ɗan nata ya daina neman mata, kuma a yanda ta kalli abin yana da sha'awa sosai, sai yasa hakan ya faru da shi. Ta dai yanke dole ya aure domin ba za ta iya kallon ɗan nata na fama da ciwo haka ba. Dakto ne ya kase ta tare da faɗin, idan ya tashi in babu wani matsala sai ku tafi. Hajiya Salma ta amsa da to, ta ma Dakto godiya, sannan ta fita kai sai ɗakin da yake kwance ta nufa. Barci yake cikin kwanciyar hankali, ta kura mai ido tare da tausaya mai. Hannun shi ta riƙe tana shafa sumar kan shi har wajen magarib bai farka ba. Hajiya Salma sun bar ta miƙe tare da faɗin, "O ni Salamatu, na manta da 'yar mutane a gida." Fita ta yi ta tsaye da taxi ta shiga domin asibitin akwai masu kula da mara lafiya. Suhaila tun da ta shiga ɗaki take ta baccinta ita ma cikin kwanciyar hankali, sai wajen magarib ta farka, kai tsaye toilet ta shiga. Tsayawa ta yi tana kallon toilet ɗin, yanda aka tsara toilet ɗin ya burge ta, ba komai ya ta iya amfani da shi ba a ciki. Haka dai ta yi alwala ta fito ta fara yin sallah. A lokacin Hajiya Salma ta shigo ta ga tana sallah. Zama ta yi har ta gama. Suhailat ta gaida Hajiya Salma ta amsa tare da jefo mata tambaya, "Suhailat, haka ake sallah?" Suhailat dai shiru ta yi bata ce komai ba domin ita haka ta ga ana yi. Hajiya Salma ta ci gaba da faɗin, "Anya ma kina karatun sallah?" Suhailat cikin rashin fahimta ta ce, "Karatu? Ai ba a magana in ana sallah." Hajiya Salma ta yi jim sannan ta ce, "Aji nawa kike a Islamiyya?" Suhaila ta ce, "Ba a sa ni ba." Hajiya Salma ta ce, "What? Kamanya?" Suhaila ta ce, "Ba a taba sa ni ba." Hajiya Salma cikin mamaki da take kallon ta ce, "Saboda me?" Suhaila wanda ƙwalla ya fara ciko mata ido ta ce, "Talla nake yi shi yasa." Hajiya Salma ta ce, "Talla? Saboda talla iyayen naki suka ki bari ki je makaranta? Anya su suka haife ki kuwa?" Cikin kuka Suhaila ta ce, "Mama na ta rasu ranar da aka haife ni, sannan mahaifina ya gudu ranar da aka haife ni." Hajiya Salma bata san lokacin da ta janyo Suhaila jikinta ba, ta fara rarrashinta akan ta yi shiru. Da ƙyar Suhaila ta samu ta yi shiru, sannan Hajiya Salma ta miƙa mata ledan abincin da ta siyo ta ce, "Gashi, maza ki ci, zan je hospital an kwantar da Irfan."
In na dawo zan so ki faɗa min ko ke wace ce. Suhaila ta ce, "Allah ya bashi lafiya." Hajiya Salma ta amsa da amin. Sannan ta tashi har ta kai bakin ƙofa. Suhaila ta ce, "Jikin nashi da sauƙi?" Hajiya Salma ta yi murmushi tare da faɗin, "Eh, na dai baro yana bacci." Sannan ta fita. Suhaila duk da ba ta san Arfan ta tausaya mai domin tana da tausayi. Hajiya Salma asibiti ta koma cike da tausayin Suhaila tare da son sanin ko ita wace ce, domin tun ranar da ta ga Suhaila take son ta ta rasa dalili, sai dai takan danganta hakan da ko dan ba ta da yarinya mace ne yasa take son ta har cikin ranta. Bayan ta shiga hospital ɗin ta ga Arfan ya tashi yana zaune yana kallon TV da ke manne a ɗakin. Da fara'a ta nufe shi tare da mai peck a goshi ta ce, "Son, ya jikin naka?" Ya ce, "Da sauƙi, mom." Ta ce, "Yaushe ka farka?" Cikin murmushi ce, "Tun ɗazu." Ta ce, "Sorry, Allah ya ƙara sauƙi." Ya amsa da amin. Sannan ta ce, "Ina kika je kika bar ni? Doctor ya ce hankalinki ya tashi sosai." Ta yi murmushi ta ce, "Wallahi na manta ban ba ma Suhailat abinci ba, shine na sai mata na kai mata." Jin an kira Suhailat ya sa ya tamke fuska. Mom ta ce, "Wannan fushin fa?" Ya ce, "Mom, yanzu akan wannan yarinya kika tafi kika bar ni a hospital alone?" Ta yi murmushi ta ce, "Arfan, kana da rigima kwata-kwata. Minti nawa na yi na dawo? In ban kai mata abinci ba su kake ta mutu da yunwa? Sannan ni fa na ɗauko ta na zo da ita nan." Ya ce, "Mom, please ki maida ta gidansu, kin san irin sadaka yallan nan sai a hankali." Wallahi mom ta ɓata fuska tare da faɗin, "Ba inda za ta tunda ba a kanka take ba." Shiru yayi tare da ƙara tsanin Suhailat, tabbas sai na koya mata hankali wanda da kanta za ta ce a maida ta gida. Ya wani irin murmushi da shi kaɗai ya san dalilin yin sa. Dakto ya shigo ɗakin ya tambayi Arfan ya jiki, ya ce ya warke. Nan dakto ya ce za su iya tafiya. Hakan ko aka yi, suka fara shiri. Sannan mam ta direba ɗin su waya ya zo ya ɗauke su. Ba ɗan lokaci ba ya zo suka nufi gida. Sai da ta haɗa ma ɗan nata ruwan wanka sannan ta mishi sai da safe. Kai sai ɗakin Suhailat ta nufa, ta ga tana ta bacci, ta yi murmushi tare da shafa fuskan Suhailat ɗin sannan ta fita. Ranar mom da tunanin Suhailat ta kwana. Arfan bayan ya yi wanka gaba ɗaya bacci ya gagare shi sai juyi yake. Ganin kar ya shiga wani hali yasa ya tashi ya fita daga gidan. Ko da ya fita tafiya yake a kafa dan bai ɗauki mota ba dan kar mom ta yi zargin ina za shi, dan ya san in dai ya tada mota sai ta ji shi. Ya yi dan tafiya kaɗan sannan ya ɗauko phone ɗin shi da ke aljihu ya yi dialing ɗin wani nomba. "Ni dai na ji yana faɗin ki same ni yanzu, ina jiran ki." Sannan ya kashe wayan. Taxi na ga ya tsayar ya shiga ƙofar wani gida na ga sun tsaya. Bayan ya sallami mai taxi ɗin sannan ya buɗe gidan ya shiga. Falon gidan ƙarami ne duk da ba shi da girma amma ya haɗu, komai an rufe shi da farin kyalle. Buɗe kayan na ga ya fara yi, sai a nan na ƙara ganin haɗuwan falon. Kujerun kansu abin kallo ne, yadda aka yi shape ɗin kujerun sun ƙayatar da. Ɗakuna biyu ne a gidan amma komai na gidan abin sha'awa, ko ba a faɗa ba. Wannan gidan duk cikin gidan mahaifin shi ne da ke America, amma wanda suke ciki ya fi duka gidajen shi na America girma da tsaruwa. Zama ya a falon yana ɗan kallon TV, jin ƙaran bell na yi tashi yayi ya nufi ƙofar ya buɗe. Wata yarinya na gani ta sa mini skirt da wata top, gaba ɗaya cibiyarta a waje, kanta ya sha brown ɗin attachment, fuskanta ya sha makeup, babu laifi kuma ta yi kyau, fara ce amma ba ta da jiki sosai, sannan tana da ɗan tsawo kaɗan. Murmushi ta sakar mai tare da nufan shi ta yi hugging ɗin shi ta ce, "Ban taɓa tsammanin zaka neme ni ba don shigo." Shigo don sai shi ko don sai wani basarwa yake kaman ba shi ya kira ta ba. Tun daga nan ta fara kissing ɗin shi ta ko ina tun yana ɗan basarwa har ya biye mata. Ranan ta ji jiki domin don duk wata sha'awar shi da ya tara sai da ya amayar da ita. Don ya san duk wata hanya da zai bi da ya mace, sai ya sa duk matan da suka san shi ba sa son rabuwa da shi. Kwanciya ta akan gadon ɗakin tana lumshe ido cikin jin daɗi, yayin da shi kuma ya tashi ya shiga toilet ya wanka, sannan ya fito ya fara sa kaya. Bayan ya gama na ji ya kira sunanta da Kairat. Ta buɗe ido ta ƙura mai, ji take kamanta kamo shi da haɗiye shi dan so da ƙauna. Ya ce, "Zan tafi gida, sai mun yi magana." Cikin rashin jin daɗi ta ce, "Why don ka kwana a nan mana, sai da safe in wuce." Bai bata amsa ba, ya ce, "Ki turo min account number ɗinki." Sannan ya fita ya bar gidan. Tsaki ta yi cikin jin haushi, ganin ya fita da gaske sa ita ma ta sa kayanta ta bar gidan. Bayan Don ya koma gida, yana shiga falo ya ga momi gaban shi ne ya faɗi. Kallon shi ta tsaya yi cikin tuhuma ta ce, "Daga ina cikin wannan daren?" Ya dan sosa kai ya ce, "Yanzu na fita, na ji na kasa bacci ne." Harara ta watsa mai ta ce, "Tun san da ka fita na ganka, wajen awa 3 kenan yanzu." Jin yayi shiru yasa ta fara zargin abin da take tunani ne ya tabbata. Arfan ta furta cikin wata murya ta ce, Ina so ka sani komai zaka aikata ka tuna Allah yana kallon ka, sannan duk abin da kai da yar wani kai ma sai an yi da naka, ko dan gudun haka kai ba za ka ji tsoron Allah ba. Cikin Arfan yayi sanya masa kusa da momin tashi yana hawaye ya ce, "Momi, ba abin da kike zargi ba ne momi, ni da ba ni da lafiya ma, dan Allah ki min kyakkyawan zato please." Ganin yadda yake hawaye yasa jikin ta yi sanyi tare da yarda da abin da ya faɗa mata. Ta fara shafa mai kai tare da faɗin, "Ya isa haka, je ka kwanta." Ya amsa da to, sannan ya nufi ɗakin shi tare da tunanin mai yasa ya bata rayuwar shi haka, wanda ko yayi lokacin da ko yayi ƙoƙarin ya daina baya iya bari. Haka dai ya kwanta tare da roƙon Allah ya yaye mishi. Washe garin ranar Arfan ya tafi school, daga momi sai Suhailat a gidan. Suhailat sai wajen 9 ta fito, jin motsin mutum a falo ya sa ta nufi nan. Hajiya Salma ta gani ta sakar mata murmushi ta ce, "Har kin tashi? Da na leƙa na ga kina ta bacci." Suhailat ta yi murmushi tare da gaida Hajiya Salma. Bayan Suhailat ta yi breakfast, Hajiya Salma ta kalle ta ce, "Suhailat, faɗa min ko ke wace ce, domin tun jiya nake ta tunanin irin rayuwar da kike yi tun da na jikin ce baki san iyayenki ba." Suhaila ta fara hawaye nan ta kwashe komai ta faɗa ma Hajiya Salma, wanda ita gaba ɗaya saboda tausayi ta kasa magana. Sai can ta ɗan nisa ta ce, "Ikon Allah, dama ana irin wannan rayuwa, tabbas rayuwanki abin a tausaya miki ne. Yanzu kwata-kwata ƙwaya nawa kike da har ake miki irin wannan azabtarwa? Duk da hakan bai yi ba sai da aka turo ki karuwanci. Tabbas wannan innan taki ba ta da imani, amma komai ya zo ƙarshe. Zan sa abi miki hakkinki, zan kai karanta human right, sannan na miki alƙawarin zan taya ki neman mahaifinki inda yana raye. Zan ji dalilin da yasa ya guje ki tun kina karama, sannan da ka yau zan zamar miki uwa da uba, zan baki gatan da duk iyaye ke ba ma 'ya'yansu." Cikin kuka Suhaila take ma Hajiya Salma godiya. Hajiya Salma ta share mata hawaye tare da rungume ta. Goje ya ƙara zama hatsabibi sosai, domin a yanzu mutane na tsoron bin hanyar Gombe domin sukan tara hanya su yi fashi, kuma wani abin mamaki ko da police sun zo ba sa gudu domin ba ta kashi suke tsakaninsu, sai dai su police ɗin su gudu domin su Goje sun fi su manyan makamai. Inaji duk da tana tare da Goje tana tunanin su Highlight domin tana da burin ta ga ta bata mata rayuwa. Wani zubin tana zaune sai ta fara dariya tana faɗin, "Sai ni DJ yanzu na san tana can ana ta kwakulanta, na san duk sanda na haɗu da Hajara Dawa ba ƙaramin kuɗi zan samu ba, domin shegiyar akwai kyau kamar aljana." Kullum da wannan tunanin take kwana take tashi. Hajiya Salma ta samun masu Halat lesson teacher yana koya mata karatu both na Islamiyya da na zamani, kuma babu laifi tana fahimta sosai. Arfan sun fara exam yanzu, daga ya dawo bacci yake sha. Tunda ya fara exam ya rage bin mata domin baya hada komai da karatu. Rabon shi da Suhaila tun da suka zo gidan bai kuma sa ta ido ba. Hajiya Salma tun da ta ji labarin Suhaila ta ɗauke ta kamar yar cikinta, ta sa an samo mata mai aiki baturiya da kuma yar Najeriya. Hajiya Salma ta sa Suhaila ta dinga koyon girki na gida da na waje, abin da Hajiya Salma take ma Suhaila ko yarta ta cikinta sai hakan. Suhaila ce zaune a falo tana jiran lesson teacher ɗinta. Arfan ya shigo falon, suka ido biyu da shi. Suhaila ji ta yi gabanta ya faɗi. Ta yi saurin kawar da kanta. Arfan kasa ɗauke kan shi yayi daga kallon nata. Dogon riga ta sa wasai wani gyale da ta sa a saman kanta. Kirjinta ya rigan das a ciki. Ji yayi tsigar jikin shi na tashi. Wannan ne rana ta farko da ya taba mata kallon ƙurilla. Ganin kar ya abun kunya yasa ya bar falon da sauri yayi ɗakin shi. Yana shiga maran shi ta fara mishi ciwo, a ƙasa ya faɗi yana faman juyi tare da riƙe marar nashi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Arfan nan dai ya ga Suhailat inda ya ji marar shi ta fara mishi ciwo, ko me yake nufi oho. Sai dai mu ce ku biyo mu a cikin shirin na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Mun gode.